الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 25 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1440, wanda ya dace da 5 ga watan Septemba shekaran 2018. Muna cikin darasi na 46 a cikin wannan littafi mai albarka na Al-Fusul fi Sirati Rasul na Imam Ibn Kathir. Idan za a iya tunawa, a satin da ya gabata mun gama jawabi ne akan yaƙin Khaibar, ghazwatu Khaibar, wanda aka yi ta a shekara ta 7 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Bayan Khaibar akwai wani abun da aka yi kuma, shine malam ya sa masa suna Fathu Fadak. Shine karatunmu na gaba, fasali da zai magana akan Fathu Fadak. Fadak wani gari ne tsakaninsa da garin Khaibar tafiyar kwana 2 ne. Fadak shine wanda ake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana da gona a can. Fadak wani gari ne tafiyarsa tsakaninsa da wannan Khaibar da muka yi magana tafiyar kwana 2. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya yi Khaibar ya gama, to sai kuma ya biyo ta Fadak. Shine malam ya ce walamma balagha ahla Fadak ma fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ahli Khaibar ba'athu ilayhi yatlubuna as-sulha fa'ajabahum فكانت مما لم يوجف المسلمون عليه بخيل ولا ركاب، فوضعه صلى الله عليه وسلم حيث أراد الله عز وجل ولم يقسمها. Yayin da labari ya kai wa mutanen Fadak cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi mutanen Khaibar kuma Allah ya bashi nasara a kansu, to dan jin tsoron me zai biyo baya, ko suna tunanin su ma za a yi ta kansu, su 'yan Fadak, garin Fadak, su da kansu suka aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallama takarda a rubuce da ɗan aike cewa suna neman su sulhu da Annabi. Kafirai ne suka ce suna neman su sulhu da manzon Allah, a zo sallallahu alaihi wasallam, a zo a zauna a tattauna a fitar da matsaya, su dai a basu ci gaba da zama a garinsu. Fa ajabahum, manzon Allah ya amsa wannan kira da suka yi na ayi sulhu da su. To kuma hakan aka yi, aka je aka zauna aka yi sulhu, aka tattauna, aka ce za a ɗora su akan hukuncin da aka ɗora mutanen Khaibar. Shine matuƙar suna son su zauna a wannan gari tunda musulunci ya kawo gare shi, to za su ci gaba da zama a garin su noma gonakinsu, amma duk shekara za su bayar da rabin abin da suka noma. Suka ce sun yadda. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai yi yaƙi a Fadak ba, ba a zubar da jinin kowa ba, ba a kashe kowa ba, la nasu wala na musulmi. Shine malamin ce fakanat mimma lam yujifi almuslimuna alaihi bi khailin wala rikab. A hau doki ba, ba a hau wani abun hawa ba, ba a riƙe makami ba, aka yi yaƙi ba. Kuma an samu ganima. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wannan ganima a inda Allah ya yi nufin ya sanya, inda Allah ya sa shi ya sanya. Walam yaksimha, annabi bai rarraba abin da aka samu a garin Fadak ba, kamar yadda riwaya ta zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Umar dan Khattab. Sai wata rana, kamar yadda riwaya ta zo, da Abbas baffan annabi sallallahu alaihi wasallam, da Aliyu ibn Abi Talib kanin annabi sallallahu alaihi wasallama, suka zo suna neman a ba su, suke ga Umar a ba su rabansu, a ba su kasansu na annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je na Khaibar da Fadak. Shine Umar yake gaya musu, ya ce ai Allah ya ce ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum alaihi min khailin wala rikab, hadhihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama khassa. Wannan na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Akwai Qura Uraina, akwai Fadak, da kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan dai yana nuna cewa ba a kassama ba, ba a rarraba ba, Allah ne ya ce ga yadda zai yi da wannan dukiya. Musamman da ya ta Fadak, Khaibar mun karanta an ba waɗanda za a bawa. To wannan kenan. Me yasa Imam Ibn Kasir ya kawo wannan maganar Fadak? Saboda yana kusa da Khaibar, kuma ana gama yaƙin Khaibar aka yi. To ga wani gurin shi ma da ake ce da shi Wadil Qura. Shine malam ya ce Fathu Wadil Qura. Yace wa raja'a ila al-madinati ala Wadil Qura faftahtahu wa qila innahu qatala fihi fallahu a'lam. Wa fi sahihaini anna ghulaman li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yud'a Mid'aman بينما هو يحط رحل رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاءه سهم الغرب فقتله، فقال الناس هنيئا له الشهادة يا رسول الله، فقال كلا والذي نفسي بيده إن الشملة التي أخذها من المغانم لم تصبها المقاسم لتشتعل عليه نارا. Da Allah hanyarsa ta dawowa daga Fadak, kaga Khaibar, Fadak, sai kuma Wadil Qura, sunan wani wuri ne shi ma, wani garin ne Wadil Qura. Yana dawowa sai ya biya ta Wadil Qura, ita ma wannan gari ya je ya buɗe ta. To yaya ya buɗe? Wasu suka ce sulhu aka yi, wasu suka ce a sai da aka yi yaƙi a Wadil Qura, su sun yi taurin kai, so sai da aka yi yaƙi aka buɗe garin. Ibn Kasir ya ce Allahu alam, kamar dai labarin da ya zo masu kenan, wasu sun ce an yaƙi, wasu sun ce ba yaƙi ba. Daga cikin abin da ya faru ko zai tabbatar da an yaƙin shine riwaya da ta cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Bukhari na 4224 da na Muslim na 2100, na 1115. Abin da ya faru shine akwai wani yaro na Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce da shi Mid'am. Mid'am sunan yaron, yana yi wa manzo Allah hidima ne, shi ke ɗaura Annabi sallallahu alaihi wasallam sirji idan zai hau doki ko raƙumi. Wata rana a wannan wuri, a nan Wadil Qura ɗin, bainama huwa yahuttu rahla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana shirya dabbar Annabi, yana ɗora sirdinta, yana cikin wannan aikin, iz ja'ahu sahmun gharb, sai ga wata kibiya ta zo ba a san daga ina take ba, shine sahmun gharb. Kawai kawai mutum bai san daga ina aka yi jifa ko daga ina aka yi harbi ba, kawai sai dai ji an harbe shi.
San a dama ne ko a hagun ne ko a ina baka sani ba. Wallahi tana sauka kan mutumin nan sai ta kashe shi. Kawai ana kallon sa sai ya faɗi ya mutu, wani ya harbe shi a wannan wurin. Kaga kenan an yi amfani da me? Da makamin. Suwa suka yi? Kafiran. Su suka saita wannan mid'am mai kula da dabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kashe shi. To bari ku ji wani abun mamaki. Allah kai mana afuwa, ya yafe mana, Allah karfa mana asiri. Sahabbai sai suka ce tab, amma wannan mutumin ya dace ya yi shahada, ya dace ya yi shahada, an kashe shi a yaƙi, sannan kuma yaron gidan Annabi ne. Hani Allahu ash-shahadatu ya Rasulullah. Sai manzo Allah ce kalla wallazi nafsi biyadihi, sam ba haka ba ne, bai yi shahada ba, na rantse da wanda raina yake hannunsa, bai yi shahada ba. Ka san me yasa? Wani abu ne kaɗan ba mai yawa ba, sai illa. Yace inna shamlata allati akhadha min al-maghanim, riga ce ya ɗauka cikin ganima na wannan yaƙi da aka je na Wadil Qura. Sai shi wannan yaro na Annabi sai ya ɗauke wata riga guda ɗaya, lam tusibha al-maqasim, kafin araba sai ya zare ɗaya ya ɓoye riga. La tashtailu alaihi nara, tana can tana ta hura wuta a kansa, ma'ana ana bunka mata wuta ana ƙona shi. Wannan rigar ita ta sa shi ya zama ɗan wuta. Ya jama'a, me yasa? Ya ɗauki kayan musulmi shi kaɗai ya yi amfani da shi, an ba da abu a raba sai ya sace. Kar ka manta wannan yaron gidan Annabi ne, sahabi ne, ya je yaƙi, amma me ya kai shi wuta? Sallarsa bata mai amfani ba, azumin su bai mai ba, imanin da ya da Annabi bai mai ba. Wata riga ƙwaya ɗaya da ya sace ta mutane ta sa shi ya zama ɗan wuta. Haka kuma aka yi shiru, ba wanda ya sai ce komai. Su suna murna, suna ga ɗan uwansu ya yi shahada, gashi a gidan Annabi yake. So mu yanzu abin da mutane suke gani burgewa ne ka ba mutum ajiya na mutane, kayan mutane ya sata. Ba ma wannan ba, duk inda yau mutum biyar suka zauna a wuri guda ɗaya, ka kuskura ka bar wayarka ka ce bari ka ɗan tsallaka ka dawo, in ka dawo ba ka same ta ba. Mun je wa'azi wata rana wani guri, wa'azi muka je, karatu muka je. Da ni a cikin motar da wasu ƴan uwa muka tafi haka, da ƴan hizba mu kaɗai ne a cikin mota guda. Ɗaya a cikin mu ya bar wayarsa a motar. Ba a sauka ba fa. Ya aka yi, aka yi, aka yi. Muna sauka muna yin sallah aka nemi wayar nan aka rasa ta. Ina take? Ba ta. Waya, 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 wayar nan wanda akwai ta 2000 ba. A kira ka dai ka je za ka je. Amma mutum yana sha'awar kayan wani. Na ce ina wayan nan? Babu, wallahi ba a ganta. Na ce to ni na sace ta kenan. To haka ne mana. Haka ne. Malam ne ya ɗauke ta kenan. Ai abun kunya ne wannan. Wannan iyakar ƴan uwantaka kenan. Mota guda ɗaya ana tafi kuma wallahi ka mota wayan nan ta ɓata. To ya za ka caje da kai ne da Mansur da wancan da Fathul Bari da Akramakallah da wa za ka caje? Ai ba daɗi. Ai ba daɗi. Shikenan aje. Waya mai tsada ta ɓata. Akwai wani yaro shi ma kwanaki can na bashi wani abu na ce je kai wani, je kai wasu mutane, kai wancan, kai wancan.
Da ya zo kaiwa sai ya buɗe envelope ɗin, sai ya zari wani abu a ciki. Allah ya tona asirin, sai je wancan ɗin da zai bashi bai same shi ba. Ce tunda baka same shi ba, kawo. Ya dawo da shi, sai na buɗe. Dama ina ganin envelope ɗin na san an buɗe ta. Amma fa wannan mutum ne wanda yake ina ganin na yarda da shi, na aminta da shi wallahi. A nan masallacin aka kawo rahoton wani mutum yana zuwa duk ranar Juma'a ko da karatu ko tafsiri ko huɗuba. Shi ka san ya yake da socket ɗin sai yake zuwa. Socket extension waya yar yawo ko sai ya taho da ita, sai ya taho da cajoji na waya haka. Tunda yanzu yawanci kun san galiban an san irin cajar waya da ake amfani da ita. Sai ya samu matacciyar waya. Matacciya ce ba komai a cikinta, iska ce kurum. Sai ya soka caji, sai ya bar caja ɗaya biyu haka, sai ya ɗan zauna yana riƙe da Ƙur'ani a nan, yana ta tilawa, yana tilawa. Irin mutane masu son banza an ga caja ɗin nan sai mutum ya ce bari ɗan sa caji, na ga caji empty. Sai ka ɗauko wayarka sai ka ɗan jona. Kana sahun gaba wataƙila ko kana sahun gaba da shi, kana zaune tunda shi yana zaune yana kula da abin, kana gani yana lura, ai hankalinka a kwance. Amma idan sallah ka ɗauka, ɓarawo ne. Ka san ya yake yi? Idan ya ɗan zauna minti ɗaya biyu uku haka, wannan ya jona, wannan ya jona, wani ba zai zo ma da wayar ta sama da cajar ya jona, tunda ya ga ƴar yawo, ya ga extension waya. Sai ya ɗauki waya ɗaya ko biyu haka a ciki, sai ya zare, ya zare. Ka fahimta? Sai ya sa ta aljihu. Tunda mutane suna gani yana zaune nasa ne, sai ya sa aljihu. Waye zai gane ba tasa ya ɗauka ba? Sai ya bar tasa matacciyar. Sai ya fita kamar zai alwala. Ya yi gaba. Sai an irin sallah ko abu nan ka juyo za ka ɗauki kewar ka sai ka ga fankon waya. Ya ɗauke ta ya yi gaba. Ya akhi umma hadhihi hiya al-umma allati yani subhana al-umma al-islamiyya. Wa wannan su ne al'umma musulmi mana. Waya, me waya? Ka yadda ka ɗauki wannan abin da har ka mutu wataƙila ba za ka iya biya ba, ko mutumin da ka sace masa zai yi taima Allah isa har ka mutu, ko ba za ka taɓa haɗuwa da shi ba. Ka jawo kanka bala'i. To duk abin da ka sani sai a ɗauka. Yanzu duba dai karatu dai da wa'azi da irin nan masallacin. Kaga wannan akwatunan ba mu san sau nawa ake ɓalle su ba. Duba dai koyaushe da mutane ana. Wannan akwatunan da kuke gani da ake sa Ƙur'ani, ga Ƙur'ani akai, ga ƙaton kwaɗo, ga menene, amma wallahi ba mu san sau nawa ake ɓalle su ba, da na nan da na sama. Menene ₦20 ɗin da mutane suke sawa? Bari a faki masallaci a ɓalle a ɗebe. ₦20 ɗin da za a yi sai mai, a sai gas, a sai omo, a sai sabulu, a yi kaza, a yi hidimar masallaci. Wani yana son kuɗin ya haƙura ya bayar fi sabilillahi, shi kuma wani gwani ne yana da ƙarfe da yake zuwa da shi. Sai mutum ya zo ya zauna a masallaci, kowa ya tafi ya ƙi tafi, an yi magana shi karatun Ƙur'ani yake yi, kamar shi wani mai tsoron Allah ne. Dole sai mun tashi ka fita. Saboda nan zai faki idon masu gadi, an tafi tun da shi shi kaɗai ko su biyu, ya ɓaɓɓalle. Ko mutum ya zo ya zauna bayan isha'i, duk kowa ya tafi gida, shi wai ai mai takawa ne, wai mai karatu ne, wai kuma dole a bar shi fa sai ya gama. An kashe wuta ya ce don me za a kashe mai wutar masallaci? Wani na kirki ne, wani ba na kirki ba ne ba. To mutane sun mayar da kayan wani halal, babu tashin hankali kuma a rayuwa wallahi. Kaga malam ka mutu ka shiga wuta, ai baka ci sa'ar duniya ba wallahi. Shi yasa na sha faɗa, ni dai ba abin da yake tsorata ni a rayuwa wato irin kayan mutane wallahi. Ni ban ga dalilin da wallahi mutum zai zo ka ƙara sallarka da karatun Ƙur'aninka da zikirinka, ka zo ka mutu a ɗebe ladanka a ba wani, a lokacin da babanka ba za ka iya bashi ladanka ba, mahaifiyarka ba za ka iya bata ladanka ba. Amma wani ya yadda a nan duniya akai ɗan abin da bai kai ya kawo ba ya sace. Takalmi, wai takalmi baka isa ka zo da takalmi mai kyau masallaci ba sai an sace takalmi. Common takalmi, kowa sai dai ya shigo da takalminsa, ko kuma in mai tsada ne ya bashi a mota ko wani abu. Subhanallah. Duk abin da ka sani sata. Ban ɗaki fa, famfuna fa na ban ɗaki, duba famfuna fa na ban ɗaki. Wallahi malam wani sai shiga da sufana duk ya kwance su.
Yanzu ɗin nan ka shiga ban ɗakunan mu zaka tarar da akwai kawukan famfon da an sace su. Nawa ake sai da shi? 1,200. Na alwala sai mutum ya balle kan, ya yadda ya fasa ruwa ya ta zuba, ya sace kan famfon ya tafi da shi. To ba ma wannan ba, hatta tabarman masallaci kaga dai an mamaki, sai mu zuba tabarmai guda 50 70, wallahi bayan wani ɗan lokaci sai mu zo mu tarar da 23, 24. Ina suke? A'a, da daddare ne mutane suke zuwa, mutum ya naɗe kansa a ciki ya tafi da shi. A'a, abun mamaki. To ba ma wannan ba, buta. Za ka tarar da buta a wannan masallacin tafi 100, 200. Wallahi wani lokacin sai ka zo ka tarar ba ta fi ƙwaya bakwai ba. Allahu akbar. Wannan ƴan ƙananan abubuwa ne aka rubuta wanda ba su kai sun kawo ba. To yanzu wai wannan wanda yake wannan shine zai je zage wani gwamna ko ya zage wani shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ɓarawo ko waye. Ɓarayi kam suna da yawa. Wallahi ɓarayi suna da yawa. Da zarar ka yi sakaci ka bar wani abu naka, za a sace shi ne. Wani ɗan uwa a nan ya zo shi ma satin nan da ya wuce, muna tare da shi a nan gurin, ɗan agaji ne a nan. Ya ce wallahi malam wani mutum ne ya aminta da ni shekara wajen nawa muna harka da shi a kasuwa. Ya turo mun da kuɗi 150,000. Ya ce mai sayayya in tura masa. Ya ce na je na ciro kuɗin nan a shagonmu a kasuwa da mai gidana da abokanan aikina, yaran mai gidana, ba wani baƙo a ciki. Na ɗauki kuɗin nan na sa su a durowa. Ina jiran na ɗan samu sauƙin aikin shiga kasuwa mai sayayya. 150. Ya ce wallahi malam yadda na zuba kuɗin nan, fita kurin na yi, a'a alwala zai yi ne, a'a me zai yi ne, kuri ya ɗan fita ba ya je ya dawo. Da ya dawo malam ya ja durowan nan sai nemi kuɗin nan ya rasa. Duk kuma ga mutanen nan a ciki, na kuɗi ba kuɗi. Miskini bawan Allah zuwa kasuwan nan yake ɗan buge-buge nemi ɗan abin da zai ciyar da iyalinsa. Wallahi tallahi malam mashin ɗin da yake hawa dole ya ɗauka ya je kai kasuwa ya sayar da shi, karyar da shi. Hakan ma bai iya biya kuɗin da zai abu nan. Mutumin kuma ya ce ai wallahi ban san karatun nan ba, sun fi shekara 7. Ya ce kuma wallahi malam ko kobo baya bani. Kawai ya aminta da ni sai turo min kuɗi in je in mai sayayya in tura masa in sa a mota. Ko naira ya bani yin wannan ladan aiki na ne bai taɓa ba shekara wajen 7, amma 150 nan da bata ya ce wallahi bai san zancen ba. Mai gidanka ba ba zai taimaka ya rage ma? Ya ce ina cewa ya ina, ya ce malam aje a nemo musu kuɗin su kaji. Ba tausayi wallahi tallahi. Ya ce kuma ni ne lamba 1 da ya aminta da ni ba ya shakka kai na. Ya ce malam ka je ka nemo musu kuɗin su. Ya ce na rasa yadda zan yi. Ya je ya ɗauki mashin ɗin sai ya bugar da shi. Mutumin kuma yana ta mai waya, na cikatan kuɗi na 60,000 da kaza, ina kuɗi na? Suwa suka sace? ‘Yan uwansa. A sahun gaba ana sata, a wajen lima ana sata, ni ma an sha sace min takalma a nan masallacin. Mashin ma an ɗauke mun mashin ne kafe shi a nan gurin. Mashin a nan bakin wajen liman nan wani ya zo ya fi ni wayo ya ɗauke. Ina yafe abubuwa wani lokaci lokaci, amma na tuno wannan sai ga kamar kan na yafe wallahi. To kuma duk waɗannan waɗanda suke wannan abu akar makallahu menene mu ne a cikin mu ne fa. Ka kasa gane waye mai aminci. Qur'ani a masallaci a sace Qur'ani ga sunan, wani zai je siyo Qur'ani 5 6 7 ya ce gashi a sa masallaci bisa wallahi. Wallahi tallahi malam sai mu zo mu nemi Qur'anin nan mu rasa. Dusa ce sake Qur'anai na karatu kaga su waɗannan wani in yanzu shi mai dabara ne da ya ga ya dan hau hau ya ga bai ga wannan sai dan rataye guda ɗaya sai tafi da shi Qur'ani. To waye ne kirkin? Ana ta zagin mutane ana cewa wani ɓarawo ne wani ya sata, ga ɓarayi nan da yawa ana tare da su a gida. Mota in ka bar abu sai a ɗauke maka, ka ba da wankin mota a sace maka abu, ka ba da menene a yi maka kaza, komai gashi nan al'amura sun lalace. Abin da nake so na kai ku gare shi shine ina buga mana misalai wannan wanda muke kusa da su ne. To kuma kuna da misalai masu tarin yawa na son zuciya na mutane. Yau duk abin da ka sani naka ne mai amfani sai dai ka ɓoye shi. In baka ɓoye shi ba za a yi maka ɓarna. A gidanka baka kuɓuta ba wallahi, a gidanka sai a shiga a yi maka sata. Ka kasa gane kuma waye ba sata. A gidanka ka nemi abu ka rasa. Me ya jawo? Son zuciya. Son zuciya. Su dan Allah mu ji tsoron Allah, mu tuna mutuwa.
Yanzu wannan fa malam hadisin ya ƙare. Ba mu ji cewa a riwaya annabi ya ɗaga hannu ya ce Allah ya yafe masa ba kaza. Ya riga ya saci rigar, bai san Allah ya sanar da annabi ba, yana kan cikin satar rigar kuma aka harbo aka kashe shi. Bai da damar ya ce astaghfirullah na tuba. To shine illar ka ɗauki kayan mutane, ko ka tuba sai ka mayar. To kuma wani lokacin sai Allah ya hana ka tuba. Ka tafi ɗaurin aure ka je ai haɗari ka mutu, a dawo mana da gawarka mu maka sallah mu ce Allah ya fi mai, Allah ya fi mai. Wannan na zahiri ne, na ciki kuma internal abubuwa, wannan kuma sai tsakaninka da Allah. So duk wanda ya san yana da hakkin wani a kansa ya ƙoƙari ya biya, kuma kai ta addu'a Allah ya cire maka kwaɗayin kayan wani. Idan Allah ya raba ka da sha'awar kayan wani, zaka huta a rayuwarka. Baka sha'awar, baka taɓa ganin kayan wani kana sha'awarsa ba. Sha'awa ko ka sace ko kuma sha'awar wai ka ji ma kana so ya baka ma. Ka yi addu'a ma Allah ya raba ka da ka ga wani abu a jikin mutum ka yi ko a wajen mutum ka yi sha'awar wai ya baka ma. Ka yi wannan addu'ar Allah ya cire maka wannan. In Allah ya bashi kai ma ka roƙi Allah ya baka. Shikenan. Amma da zarar mutum son zuciya shige shi, to wata rana malam za a yi abin da za a yi. Ko kuɗi, harkar kuɗi, mu'amala ta kuɗi, wannan ita tafi komai haɗari. Yanzu yanzu nan sai ga mutum ya zare 500, 1000, 20,000, 30,000. A'a, mai gidansa ne a kasuwa baya ganewa, yana cutar da shi, yana kaza, shi yana gani yayi, yana zuwa kasuwa yana samun arziki, yana ɗiban kuɗin wani. Ka gina gida, kana canja riga, kana hawa mashin, kana kaza, duk da kuɗin mutane bai sani ba kana ɗauka. Ana maka murna kana zuwa kasuwa, amma kana zuwa kasuwa kana rayuwa da haram. Me za ka yi sha'awar kayan wani? Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Allah ma ya taimake mu ma, ya ba mu ikon yi masa bauta mai yawa, ta yadda ma in wani kayan wani ya gindaya mana ma muna da abin da za a ɗauka ma a biya shi ɗin. Ka fahimta? Allah ma ya taimake kana da yawan nafila, kana da yawan karatun Qur'ani, kana da yawan salatin Annabi, kana da yawan kaza, ta yadda in kiyama ta tashi ma wataƙila a kuskuranci ka ci kayan wani, a iya samu a ɗiba a biya ba tare da ya maka illa ya hana ka shiga aljanna ba. To illar ba sallar kirki ba, ba karatun Qur'anin kirki ba, ba zikirin kirki ba, ba kaza kirki ba, sai rashin gaskiya. Ka tara wa kanka musiba. In an je za a biya ma a kiyamar ma baka da abin da ma za a ɗauka a biya ɗin. Wani kuma bashi zai karɓa a wajenka kamar zai biya ka, amma ya rena maka hankali ne, ba zai biya ba. Kayi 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 ba zai biya ba. Wani murna ma yake yana ganin da hakkin ka kawai ka daina mai magana kawai yana ganin shi kenan. Allah kiyaye mu. Kun fahimci wannan hadisin? To wannan abu ya faru ne a Wadil Qura, bayan an je Khaibar, an je Fadak, an dawo. Allah ka kiyaye mu. Allah kada kai mana azaba da Allah kar ka ɗauki ranmu da hakkin mutane a kanmu ya Ubangiji. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka ba mu ikon sauke nauyukan da suke kanmu, kar ka ɗauki ranmu Allah ka kai mu kiyama da hakkin wani akan mu ya Allah. Umratul qada. Akwai wata umra kuma da aka yi mai suna umratul qada. Inda za ku iya tunawa, annabi mun karanta da ku sallallahu alaihi wasallam ya je Hudaybiya, zai shiga Makka, kafirai suka hana shi, suka ce kar ya shiga, ba zai shiga ba. Suka hana shi, suka ce ba zai shiga ba. Umrar da bai yi ba kenan, aka ce dole sai shekara mai zuwa. To wannan umrar yanzu gashi ya dawo zai yi, tunda mun karanta sulhu Hudaybiya da ku ko? طيب. ولما رجع صلى الله عليه وسلم إلى المدينة أقام بها إلى شهر ذي القعدة، فخرج فيه مؤتمرا عمرة القضاء التي قاضى قريشا عليها، ومنهم من يجعلها قضاء عن عمرة الحديبية حيث سد، ومنهم من يقول عمرة القصاص، والكل صحيح. فسار حتى بلغ مكة فاعتمر وطاف بالبيت وتحلل من عمرته، وتزوج بعد إحلاله بميمونة بنت الحارث أم المؤمنين، وتمت 3 أيام، فبعث إليه المشركون هكذا، فبعث إليه المشركون عليا رضي الله عنه يقولون له: اخرج من بلدنا فقال: وما عليهم بنيت بميمونة عندهم؟ فأبوا عليه. وقد كانوا خرجوا من مكة حين قدمها صلى الله عليه وسلم عداوة وبغضا له. وخرج صلى الله عليه وسلم فبنى بميمونة بالسرف، ورجع إلى المدينة مؤيدا منصورا. Yayin da manzo Allah ya dawo Madina, aqama biha ila shahr dhul-qa'da. Bayan ya dawo daga nan umratul daga Wadil Qura, yayi wata guda a Madina har ya kai watan Zulqa'ada. Fa kharaja fihi mu'tamiran, manzo Allah ya fita yana mai umra. Wace umrar? Umrar nan da aka yi umratul qada, umrar ramuwa, wanda aka hana shi zuwa bara, bana zai lokaci yayi. Allah ce qada quraishan alaiha, wanda yayi wato aka yi hukunci tsakaninsa da Quraishawa, aka rubuta takarda. Daga cikin malamai na sira akwai wanda suke ce da ita umratul qada, yaj'alha qada'an an umratul hudaybiyah, ma'ana umra ce wacce aka yi ta dan ramuwa akan umrar Hudaybiyah da ba a bari ya shiga ba, kenan ta ramuwa ce, shine ake ce da ita umratul qada. Wasu kuma suna cewa umratul qadiyya, umrar nan da aka yi aka yanke hukunci cewa annabi baran bai zai je ba sai bana. Wa minhum man yaqulu umratul qisas, akwai wanda suke cewa umratul qisas ne, kamar ya umrar nan da aka yi qisasi, aka yi sakayya, tunda an hana mu wancan, to bana kuma za a yi mana sakayya. Wal kullu sahiha, dukkan su gaba ɗaya sahihin zance ne, ko ka ce umratul qada, ko kar ka ce umratul qadiyya, ko ka ce umratul qisas. Manzo Allah ya tafi hatta balaga makkata, har sai da ya je Makka. Gashi nan fa'tamara, yayi umra, wa tafa bil bait. Cikin umrarsa yayi dawafi, ya zagaye ɗakin Allah. Daman umra abu guda huɗu ne, ai ba wani abu ne mai yawa ba. Umra na farko niyya da ihrami, mutum ya ɗaura ihrami yayi niyya, wannan farin kaya da ake sawa. Na biyu yin dawafi zagaye guda bakwai zagaye ɗakin Allah. Wannan shine aiki na biyu. Aiki na uku a cikin umra shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Aiki na huɗu shine aski. Shikenan, ka sa ihrami, ka yi dawafi zagaye bakwai, ka yi ta'addoyinka, kana gamawa sai ka zo ka yi sa'ayi zagaye bakwai, je ka dawo. Kana gamawa sai ka fita ka yi ma aski sai shikenan ka gama umra. Sauran abubuwan ba na dole ba, waɗannan dai su ne manya-manyan abubuwa. Akwai addu'o'i a ciki, akwai shan zamzam, akwai sallah raka'a biyu bayan dawafi, akwai, amma dai waɗannan su ne ahammu haja in mutum zai je umra, wannan su ne mai da hankali a kai. Manzo Allah yayi umra, yayi dawafi, wa tahallala min umratihi, yayi tahalluli. Me tahalluli? Ya warware, ya cire kaya, ya cire ihramin, tunda ya gama umra komai ya zama halal gare shi kenan. Tahallala min umrati, ya cire kayansa, ya zama free, shine tahallal. Bayan wannan wa tazawwaja ba'da ihlalihi bi Maimunah bint al-Harith umm al-mu'minin. Bayan yayi cire ihraminsa sai kuma ya auri wata mata mai suna Maimuna bint al-Harith, ɗaya daga cikin matan Annabi, Maimuna bint al-Harith. A wannan umra, umratul qada, a nan Annabi ya aure ta alaihi salatu wassalam. Shine malamai suke ci saɓani, shin yana cikin ihrami ya aure ta ko bayan ya cire ihrami? To shine zance mafi inganci, suka ce bayan ya cire ihrami ya aure ta, tunda ba a yin aure in ana da ihrami, ba a daura aure, ba a neman aure, ba a daura aure. Kwana uku yayi a Makka a wannan tafiya. Fa ba'atha ilayhi al-mushrikuna aliyan, sai mushrikai suka aiko masa Ali dan Abi Talib, suka ce da shi ukhruj min baladina, kafiran Makka kenan, a gaya wa Muhammad ya fita daga garin mu. Makka fa, a fita, ukhruj min baladina, fita daga garin mu. Sai Aliyu ya ce a ina ma da su ƙyale ka ka tare da matar da ka aura, Maimuna. A wata riwayar manzo Allah ya ce yanzu ku mutanen nan In shigo garin nan in zo in auri 'yar garinku, ba za ku yi min kara ko kara ma ba za ku bari ba in tare da ita in yi walima daga yin kwana 3 bayan baran can kun hana ni in shigo, banan na shigo kuma kwana 3 a ce wai in tashi in fita. Kar ka manta fa Makkan nan a nan aka haife shi, a nan aka haifi iyayensa, ga ɗakin Allah a Makka, amma cewa ake annabi an bashi kwana 3 ya fita ya tafi. Arne kenan, sharrin arne yana da yawa. Fa abau alaihi zalika, suka ce ba su yadda ba, ko kwana ɗaya ba za mu yadda ka ƙara ba, ka fita kawai. Saboda suna da ƙarfi a lokacin, suna da ƙarfi. In kana faɗa da wanda ya fi ka ƙarfi sai ka lallaba a rabu lafiya, ko ba ka ba ne? Dan tirela ya biyo ka da yar ƙaramar motar ka yana zagin ka, zai tura ma abin nan, ka ce Allah baka haƙuri, sai ka sauka ƙasa. Saboda in ya goga maka bodin nan ba lalle ba ne ka kai labari. To haka ake. Waqad kanu kharaju min makkata, sun fita daga Makka. Ka duba wannan mamaki, lokacin da annabi ya shigo Makka, saboda bala'in kiyayya da gaba da musulunci, sai suka harhaɗa kayansu duk suka fita daga Makka. Su ba za su zauna gari ɗaya da Muhammadu ba, ya je ya gama kwana ukunsa kawai ya fita mu dawo garinmu. Kun ko gane labarin? Saboda tsabar ba a san annabi, ba a san sa, ba a ƙaunarsa. Amma dai an yi alƙawarin zai zo ya umra ɗin. Kwana 3 muka baka, to ba za su zauna a garin ba, duk manyan garin sai duk suka fita daga Makka. Bara kar ma ya shigo masa haɗu ma wai abin nan ba zai yiwu ba. Ya fita, yana yin kwana 3 suka fita, yana yin kwana 3 sai suka ce to ya fita, ya fita za su dawo. Sun yi wannan ne adawatan wa bughdan lahu, saboda adawa da fushi da annabi. Kuma wallahi malam haka sahabbai suka ce ya rasulullahi a gaya musu ba za a fita ba, duk abin da za su yi sai. Har za a ce wai mu fita kwana 3, wai a ce wai ba garinmu ba ne Makka, da muka hijira daga nan muka bata muka koma Madina. Annabi ya ce ba komai, ku ƙyale su. Haƙuri ne da shi. Ya fita tarewa da matar tasa wallahi sai a hanya, a hanya fa, a hanya aka fita aka tare aka yi walimar aka koma Madina. Fa bana bi Maimunata bi Sarif, ya tare da Nana Maimuna a wani wuri da ake ce da shi Sarif. Kanin Makka, hanyar Makka ka fito daga Makka, Sarif yana nan. Wa raja'a ila al-Madinati mu'ayyidan mansura. Manzo Allah ya koma Madina mu'ayyadan, abun an ce mu'ayyad wato wanda aka karfafe shi, an karfafe shi daga ta'yid ne, ayyada yu'ayyidu ta'yidan, an karfafe shi, mansuran kuma Allah ya taimake shi. Ba komai dan an hana shi ya zauna a Makka sama da kwana 3 ba zai cutu ba. Ba gashi yanzu ya zama tarihi ba, ba gashi Makka yanzu ta zama darul Islam ba, suna ina kafira. To haka al'amari yake. Fashin bakin wannan abin da ya faru shine akwai abubuwa da yawa kamar haka, bari mu gani kafin lokaci ya kare. A watan Zulqa'ada ne a shekara ta 7, duk dai a shekara ta 7, kaga ƙarshen shekara kenan, daga Zulqa'ada sai Zulhajji. Manzo Allah ya fita dan ya je wannan umra din, kamar yadda ya sulhu da Qurayshawa. Mutum nawa ne suka tafi wannan umra? Mutum 2000. Kaga a wannan riwayar Ibn Kathir bai faɗa ba, amma mutum 2000 ne banda mata kawai, banda mata banda yara, sun kai su 2000. Dukkansu wanda suka je yaƙin wannan umra ta Hudaybiya ɗin nan aka hana su shiga, duk sai da suka koma, in banda wanda ya mutu yayi shahada kafin lokacin. Amma ba wanda bai koma ba, saboda suna jin haushin za su shiga an hana su, to shekarar ta yi kuma za su daɗa komawa. So iya adadin waɗanda suka je Hudaybiya nan aka hana su shiga, to sun daɗa komawa, sai dai kawai bincike ya nuna akwai wanda sun mutu kafin lokacin sun je yaƙi an yi shahada ko sun mutu. Da Allah da shi da sahabbansa daga Madina suka fuskanci Makka, Makkatul Mukarrama. Suna bin hanya, suna shiga ƙauyuka. Duk lokacin da suka biya ta wani gari, Tsakanin Makka da Madina, sai mutanen garin sai su fito su yi cincirindo, su zo su tsaya a bakin hanya suna ganin wai wai waye wannan Muhammadin? Ana ganin sa da shi su 2000 da wani abu. Allahu akbar. Wallahi sun zama abun kallo a ƙasarsu, sun zama abun kallo a garinsu. To haka addini yake. Yau idan kana yin wani abu na sunna na addini, sai ga an mai da kai abun kallo, ana ganin abun mamaki ne. Haka ya zo wucewa sai su fito da mazansu da matansu, ana yadda ka san an fito kallon sarki. Lala yana tafiya, suka gansu da kaya iri ɗaya, gaba ɗaya ihrami ne a jikinsu, ba mai riga ba mai wando, ihrami suka ɗaura. Waɗannan mutane wani irin addini ne wannan? Ina za su je? A ce ai Makka za su je. Haka annabi ya tafi sallallahu alaihi wasallama, suna kuma kore da dabbobinsu, dabbobi na hadaya wanda in sun yi umran nan za su yanka, kowa da dabbarsa. An haɗa dabbobin nan ana korawa, ga su ana tafiya da ƙafa, wasu suna kan raƙumi, wani ana tafiya da ƙafa, ana tafiya. Annabi ya yi rayuwa ta haƙuri ɗan uwana. Dan Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya zo zai tafi sai ya ce wa sahabbai, to mu ɗebi makamai mu tafi da shi, dan saboda mutanen nan ba mu da garanti a kansu, kada mu je su rufa mu. Wato kaga wannan shine wato in case kenan. Ya ce ku yi tanadi, za mu je umra, ba faɗa za mu je ba, amma dole mu yi tanadin da in an ritsa mu za mu kare kanmu. Haka suka ɗebi makaman suka tafi. Suna tafiya suna riƙe da makamansu. Me yasa suka yi wannan? Annabi ya ce galiban mushrikan nan suna da karya alƙawari. Mun yi alƙawari da su za su bar mu, kar mu zo su shammace mu, su zo su halakar da mu. Labari ya je musu cewa ga manzon Allah ya taho, kuma ya taho da shiri da kimtsi, ya taho da mutane da makamai. Ya taho da runduna da irin su Muhammad ibn Maslama. Qurayshawa suka aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani mutum mai suna Mukarris ibn Hafs tare da runduna, suka ce maza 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 ka je ka tare shi kafin ya shigo, ka je ka ga me suke tafa da shi su musulmin nan, Muhammadu me ya ɗauko. Suka je suka tarar da manzon Allah, suka cicibus ake cewa ko, a wani wuri da ake ce da shi Ajuj, hanya ne kusa da Makka ne, mil 8 ne tsakanin Ajuj da Makka. Suka tsare annabi, suka tsaye da shi, suka ce ya Muhammad, ya Muhammad, wallahi ma arafnaka saghiran wala kabiran bil ghadri. Ya Muhammad, wallahi tun kana yaro kana babba kana yaro ba mu san ka da yaudara ba. Yaya muka ganka da makamai? Kar ka manta fa sun fita fa sun bar garin, suna tsaye a can a waje. Labari ya zo musu dole sai sun ga yaya zai shiga musu garin su, tunda wai garin su ne. Yaya muka ganka da makami kai da kace zaka zo umra? Zaka shiga makami akan gidan danginka, garin danginka, kai ba dan Makka ba ne, ka ji ba. Yaya mutum zai shiga garin su da makami? Garin su ne amma kuma an kore shi. Kuma ka gaya mana ba za ka karya alƙawari ba. Suka ce to ba mu yadda ba, babu wani makamin da za a shiga da shi Makka. Shi kuma annabi ya ce saboda gudun za su iya karya alƙawari su yaudare shi. Kaga kullum musulmi ana son yana ɗaukar mai kullum ya zama kana da plan B. Plan A ɗinka kaza, idan kai failing to kaza, ina tare da wani kaza kaza kaza, to in an samu matsala fa to kaza, zan yi tafiya zan je gari kaza, in mota ta ta ɓaci a hanya ya za a yi, sai in sauka in ajiye ta in hau motar haya, ina da tanadin kuɗin haya. Kullum mutum musulmi baya tunkaran abu guda ɗaya ya riƙe shi haka ta yadda in ka samu matsala za ka shiga uku.
Kasuwanci nake ina yin kaza. To in wannan kasuwanci ya lalace yanzu ya zama ba kasuwa, ya zan yi? Sai in canja in koma kaza. To shi manzon Allah ya tafi plan A ɗinsa, za a tafi lami lafiya, babu wata matsala. Amma plan B shine idan an samu mushkila, to gashi nan dole ya kare kanshi. Wallahi suka ce malam ba wanda zai shiga da makami. Shine manzon Allah sai ya ce ba komai sahabbai, ya ce a zo a samu wani guri a tara makaman gaba ki ɗaya. Suka ce maganar shiga maka ba zai yi ba sai an cire wannan makaman duka gaba ɗaya. Ya ce to ku tara makaman a wuri guda. Shi wannan Mikras ko Mukarris Mikras ya maza maza ya koma wajen ƴan uwansa Quraisha ya ce ai gashi gashi abin da ya faru. Amma dai ya gaya mana ya ce mana ba zai shiga da makami ba. Yana kan wannan sharaɗi wanda ya shar'anta. Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi a cikin Dalailun Nubuwa. Manzo Allah ya sanya makaman nan a wajen gari. Ya ce wa sahabbai ku ajiye mana su kusa kusa, kar ku kai mana nesa, ta yadda in sun kawo mana farmaki za mu iya gudu mu zo mu tarar da makaman. Kuma daman ka san ɓoye su za a yi. Kaga su 2,000 ne da wani abu ko? Annabi sai ya ce mutum 200 da wani abu ku tsaya kuma na gadin makamanmu. Dan kaga ba za a zuba makaman a tafi baya. Ya ce mutum 200 ku zauna ku jira a ƙarƙashin shugabancin Muhammad ibn Maslama. Suna jiran umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ku jira, da kun ji kayya kayya to ku kimtsa, kuma zan ba da umarni, mu kuma mun shiga. Ya ce in na ba da umarni na ce a yaƙi kawai a yaƙi. Manzon Allah bai amintu da yaudarar waɗannan Qurayshawa ba da kafircinsu ba. Kuma ashe abin mamaki, a lokacin sun shirya in annabin ya zo za su yi mai ƙofar rago. To Allah ku rinƙa lura da wannan tarihi, don Allah ku rinƙa ganewa. Kisa kullum da muna karanta musulunci, in an yi mana wani abu za mu gane lalle ba mu da wato arne arne kafiri kafiri ne. Yanzu abinda waɗannan arnan Jos ɗin nan, Birom ɗin nan suka yi ta jefa mutane a rami suna kashewa a kududdufi. Kamar yanzu fa irin kududdufin nan ne namu na ɗan agundi na abun nan kawai a mai da shi kawai wuri ne kawai in sun sa musulmi su kashe su jefa. Babu arne guda ɗaya da suka kashe a ciki. Motoci motoci a cikin ai ta jefa mota a kududdufi, a jefa mutane, a yanka su, a kashe su, a ɗebe kuɗin su a nan Jos a arewa ba wani abu ba. Amma har yanzu wai gwamnati wai ta tsaya wai ana wani wai bincike na banza. A je a kewaye su a yi musu irin na Zaki Biam duk a halakar da su mana. Allah ya san arnan wato musulmin da kafiran Birom ɗin suka kashe mana wallahi. Ana wani bincike wai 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 bincike. Duk garin gasu nan suna tsare mutane a datse a hanya su ta kashe musulmi suna yankawa suna ƙona, a kewaye su, ai rai ɗaya ne, ai a kewaye su duk a kammala da su. To arne arne ne da na da can da na yanzu duk haka suke. In ka ga arne ya ɗaga ma ƙafa bai samu dama ba ne wallahi. Wannan aƙida ne, la yarqubu fikum illan wala dhimma, haka Allah ya faɗa. Amma mu yanzu ina aƙida ta yi rauni, abu na musulmi ina ba a ma ji ba a kashe ɗan uwanka ma baka ma damu ba. Baka damu ba, kana cikin tsakiya a hanya kawai mutum ya tsare ka a yi muku yankan rago a halaka kuma la. Shikenan kawai. Har da mota hayis ma irin mai ɗauka irin foma ɗin nan mai ɗaukan mutane wajen 20 da wani abu an tura ta a kududdufi. Mota wajen 20 da wani abu a cikin rami cikin kududdufi, sai da aka zuƙe kududdufin aka tarar da motocin a ciki. Shi ma wannan ba a yi ba sai da aka kashe wani general soja, tunda soja shi ya fi kowa a Najeriya. Shi ma nan sojoji ne su ma kishin su na sojoji suka ce sai an bincika. Shi ne aka je da kududdufi ana da injina ana zuƙe ruwan gaba ɗaya, ana tafar da gawar mutane, ana fitar da motocin mutane a ciki. Har yanzu ana nan ana jira. In ba sa'a ba haka abin zai tafi a banza. Yanzu da wasu musulmi ne suka yi da tuntunan da an gama da su. Tuntunan. Tuntunan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, ashe sun mai ƙofar rago sun shirya.
Shi ma shi yasa ya ɗauki izina, yayi tanadi sallallahu alaihi wasallam, wa akhadha al-hazar, ya cika alƙawari, ya ce ajiye makamai, kuma ya gaya Quraysha shi bai zai taɓa kowa ba, kuma ya koya wa al'ummarsa ga yadda za su ɗau mataki. Manzo Allah ya shiga Makka sallallahu alaihi wa sallama akan dabbarsa al-qaswa ta ainihin wato ƙofar saniyatul wada'i as-saniya. Musulmai suna kewaye da shi, suna sa ido, suna lura, suna gadin annabi. Haka yake tafiya, in ya zo tafiya malam suna sa shi a tsakiya ne, ba sa tura shi gaba ko su bar shi a baya. A irin wannan yanayi yana tsakiya, ga masu kare shi kuma suna duba gefe da dama, annabi yana tafiya. Haka aka yi aka shiga Makka ba. Makka min kulli janib, saboda kar ma a cutar da manzon Allah da wani abu. Suna tafiya annabi ya ce a rinka labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Ku yi ta faɗa da ƙarfi. Suka yi ta faɗa. Makkan nan ta ɗauka malam sautin musulmi. Su kafiran sun yayyada cewa ai Muhammadu zai zo shi da 'yan tsirarin sahabbansa ba su kai sun kawo ba, yunwa da talauci ya lalata su a Madina, za su zo a rarrame cikin yunwa. Annabi ya ji wannan labarin, to shine sai ya ce to kai idan kun shigo ku sauke kafaɗan in za a yi dawafi. Kuma wasu fa duk suna nan sun sa ido, wasu sun fita, wasu suna nan sun sa ido. Ya ce ku cire kafaɗa ku nuna dantse, a ga cewa a ƙoshe kuke. Sannan in kun zo ɗawafin ma ba zagaye haka kawai za ku yi ba, da sassarfa za ku yi, zagaye huɗu, zagaye uku ko shaf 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 shaf, suna ganin ku. Shine asalin idan mutum ya zo yin umra ɗin nan zai rinka yap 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 yana kokoti. Me dan a nuna musu wanda kaga yana tafiya yana gab gab gab, ka san da lafiyarsa sauran ƙarfinsa. To shi yasa kai ma ka daina tafiya kaman a lalace kake, wani galbani kaman iska za ta ture ka. Ƙwarai ko Allah baka lafiya, tafi da ƙarfinka ƙwarai da gaske. Amma mutum ya zo ya zama kaman matacce, kaman gawa ce ta tashi, musamman ka zo wajen adawa da ƙarfinka sosai, lafiya kalau. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Allah ya bakanta idan maƙiyi ya ganka lafiya ka kalau tarau, akwai zikiri, akwai addu'a, kuma akwai lafiya, akwai sallah da karatun Qur'ani. Ya zai yi? Dole ya zuma ma ido ya ƙyale ka. To wannan shine hikimar da ta saka ha annabi ya sa in ana sassarfan nan, ana yin umra a cire dantse, ana ɗagawa hannu yana kaɗawa, ana ganin dantse dan su mai da hankali. Kuma hakan aka yi. Kuma a rinƙa labbaik Allahumma labbaik. Abdullahi bin Rawaha yana riƙe da taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa khallu banil kuffara an sabilihi, khallu fa kullu khairin fa kullu alkhairi fi rasulihi, ya rabbi inni mu'minun biqilihi, a'rifu haqqa Allahi fi qabulihi, darban yuzilu alhama an maqilihi wa yuzhilu alkhalila an khalilihi. Yana yin wannan waƙar Abdullahi bin Rawaha. Ku kafirai ku ba da hanya, ku ba Muhammadu hanya ya wuce. Dukkan wani alheri na duniya yana tare da wannan manzon na Allah. Irin waƙa yake yana gaya musu, ku ba da wuri a wuce, ga alheri ya zo. Ya Ubangiji, na yi imani da zancensa, kuma na sani cewa gaskiya tana kan karɓan abin da annabi ya zo da shi. Ma'ana karɓan abin da manzo Allah ya zo da shi shine gaskiya. Za mu yaƙi mu tabbatar da gaskiya, yaƙin da za mu kawar da kai daga kan kafaɗa. Ma'ana an taɓa mu za mu sauke kafaɗar mutum. Kuma za mu yi yaƙin da masoyi sai ya manta masoyin shi. Ma'ana ba dai kuna mana sharri ba kuna gani, to mu ma a kimtse muke. Wannan a waƙa yake faɗa, ba zuwa ya gaya musu ba, amma waƙa yake yana faɗa, su kuma Larabawa ne kuma suna ji. Yasa aka ce wani lokacin habaici yana da amfani ai, ko ba haka ba ne ba? Yawa mutum ya ɗan ma wani abu sai ka yanka masa, ba zagi ba duka, ka yanka masa habaici ka ƙara gaba. In mai hankali ne zai gane abin da kake. To kaga wannan ai habaici ne yake.
To haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je wannan umra da shi da sahabbansa, kuma alhamdulillah aka yi umran nan lafiya. Su kafirai suka yi ta yaɗa cewa Annabi yana cikin ƙasƙanci, yana cikin rauni, ba dan komai ba, dan kada a gama yana da ƙarfi wasu su yi sha'awar su bi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna damar da Ubangiji ya bashi, ya yi amfani da ita a wajen wannan umra ɗin. Ya nuna wa duniya cewa yana da ƙarfi kuma yana da lafiya, kuma bin addinin Allah ba shi ne yake nuna mutum zai faɗa rauni ba. Kuma a haka ɗin bayan an gama wannan, ana cikin wannan yanayi kuma ya aure Maimuna. Ya ce kuma aure ma za a yi, ba shi kenan ba dai, ba ana ganin tashi hankali, aure ma za a yi. Ya kuma yi auren, ya aure ita wannan Maimuna ɗin. Shi ma kissar aurenta insha Allah za mu zo mu karanta nan gaba. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah muke roƙo ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya mana afuwa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.